Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, nisan yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 79. A wannan karan za mu tattauna game da ziyarar shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa zuwa jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka Christopher Musa ɗin ya dara a birnin Yamai kuma sojojin Nijar sun tarbe shi kamar haka.
Monsieur le général, chef d'état-major des armées nigérianes, les honneurs vous sont rendus par un détachement composé de la musique principale des forces armées nigériennes, de section d'honneur du bataillon parachutiste aux autres du lieutenant Iliya Bakar, chef de peloton, 3e compagnie parachutiste. Et devoir, mon général.
Christopher Musa ya samu gana da babban hafsan hafsoshi na sojojin Nijar kamar yadda wasu hotuna suka nuna haka. Har yanzu dai babu wani dalili ƙarara game da menene dalilin ziyarar Christopher Musa zuwa jamhuriyar Nijar, sai abin da idan abin da za a iya ji ne bayyana, idan kuma abin da ba za a iya ji ba ne ba ya shafi sirrin gwamnati, to fa bai zama dole mu ji labari ba.
Anya kawo wannan ƙasar tamu ta Nijar a daidai lokacin da take cikin irin wannan halin ya dace a ji wani mai hankali ya tashi yana faɗin magana wadda za ta kawo ruɗani ko ta kawo rikici ko ta kawo ƙabilanci ko ta kawo rashin fahimtar juna tsakanin talakawa da jagorori. In a can baya an yi lokacin da ya dace a yi haka ko nan gaba za a yi, to yanzu dai lokaci ne wanda bai dace ba. Yin hakan nan ɓanna ne, yin hakan nan matsala ne, kira ne zuwa ga bala'i. Saboda daidai lokacin da wannan ƙasai tamu shugabannin namu suka juya ma ƙasashen da su suke da ƙarhi a duniya, suka juya masa baya, ba don komai ba saboda neman maslaha ga wannan ƙasa da kuma neman a sama mata daraja da karamci. A daidai lokacin ka kake son ka kawo wata ɓaraka ta cikin gida, kuma sannan ka iya buɗe baki ka ce kai ɗan kishin ƙasa ne, abin da kake kana yi ne saboda wato kama ma ƙasa ku dole in kun ga gaskiya ku haɗi. A daidai lokacin da su waɗancan manyan kafiran duniya sun zira ido sun kashe kunne, jira suke su samu wata ƙofa ko mun ƙanƙantar ta su bullo kansu su kunno kai. A daidai wannan lokacin ne za a samu wasu marasa tunani a cikin al'ummanmu su ɗora yayata maganganu waɗanda za su kawo ɓaraka ko matsala. To duk wanda ya haka, ko ya sani ko bai sani ba, ƙoƙari ne yake yi ya shure aminci da kwanciyar hankali na ƙasar shi, domin ya kai imajinan halin da Nijar take ciki. Kai imajinan cewa wannan halin da ƙasar mu take ciki yanzu an samu wata ƴar ɓaraka, Allah Ubangiji kai ya ƙaddara haka. To ka ƙaddara cewa an samu wata ƴar ɓaraka ƙarama, ɓarakar da ta kai wasu sun ba da ƙofar da wasu za su iya shigowa su kama matsala, ya kake tunanin ƙasar za ta kasance? Sai ta taɓarɓare taɓarɓare wadda tun da ake bata taɓa yin irin ta ba. Saboda haka ‘yan uwa masu hankali kamata ya su iya bakinsu. Wannan jagororin da suke jagorancin ƙasar Nijar, ba wai ni ba kaɗai, har da yawa daga cikin mu da almajirai za ka ji suna ta magana akan dafa musu da goyon bayansu. Wasu jahilai da daƙiƙai sai su yi tsammanin siyasa ce ko kuma a kuɗi ake ba su, sai su yi tsammanin haka nan ne, wannan dalilin ne yasa ake wannan maganganun. In kuɗi ake ba muna maganganun da yanzu mun bar wa'azin saboda mun yi kuɗi, ko da yanzu mun daina faɗi. Kuma in kuɗi za a ba da don girman Allah, don girman Allah, ka zo ka ja aya alƙur'ani mai girma ka ɗora ta akan ra'ayin wani ɗan adam ko son zuciyan shi ko a siyasan shi, sai ka ɗora wannan aya, nawa ya kamata a saya wannan? Kai ka san girman zunubinka a wajen Allah?
Ai ka san laihi ne ko? To wannan laihin da za kai ciki akwai ɗarmin niyya da himma za ka ɓata da Allah ko mi take zama ta zama. To in saye za a yi, nawa ne ya kamata a sai da wannan? Nawa ne ya kamata a sai da wannan? Ka ja aya ka karkatar da ita, ka yi ƙarya, ka ha'inci al'umma, ka ɓata da Ubangijinka saboda ka haranta ma wasu 'yan siyasa, tana yiwa ma fasikai ne 'yan siyasa, ko saboda ka haranta ma wasu mutanen banza, ko saboda ka bakanta ma wasu 'yan siyasan daban da rai. Idan za ka naɗa kanka matsayin mai wannan aikin, kamata ya a ce duniya gaba ɗaya za a baka, ba wani kaso ba cikin abin duniya. Duniya kamata gaba ɗaya baka, domin kai wannan laihin da kake in ka mutu akan shi ka cancanci zama ɗaya keken ɗan wuta. To kuma sai ka saida shi da kuɗi yan kaɗan. Kamata ka jira a baka duniya sannan ka zo ka yi wannan aikin. Ya ishe mu babban misali, maƙwabtanmu Najeriya da za su shirya zanga-zanga, duk wani malami wanda ya san Allah kuma ya san fitinar da ke cikin zanga-zanga sai da ya yi masa hannunka mai shanda. Amma da yake an kai su kwano an tunzura su, kuma dalilin watakila in a masu uzuri a kalli cewa saboda fitinar da suka kai cikinta, sai wasu suka yi ba ji ba gani sai an yi. Wasu ma suka ɗora ne wa malaman, suna cewa munafukai ne, kuɗi aka ba su. Wani ya je ya ɗauki kwamfuta ya ɗora ƙirƙiran takardu na hudda kuɗi sai ya rubuta sunan malamai a kai. Kawai malam wani an bashi miliyan kaza. Haka mutane suka ɗora yi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, fitina lokacin da ta tunkaro ta taho a tarihi na duniya da kuma tsari wanda Allah ya tsara duniya a kan shi, duk lokacin da fitina ta tunkaro to gama garin mutane da jahilai ba su gane ta. Su kallanta suke ma wata budurwa mai kyau, don haka za su zama suna shauƙinta, suna ƙaunarta, suna tunkararta. Su kuma waɗanda Allah ya ba ilimi da basira, tun tana tunkarawa za su gano ga wata mummunar fitina nan ta tunkaro. Amma su jahilai daga magarin mutane sai ta juya ba sai su ga kai ashe da kwakwabiya ce, ashe tsohuwa ce, ashe mummuna ce. Ya ishe mu babban misali, maƙwabtanmu Najeriya da za su shirya zanga-zanga, duk wani malami wanda ya san Allah kuma ya san fitinar da ke cikin zanga-zanga sai da ya yi masa hannunka mai shanda. Amma da yake an kai su kwano an tunzura su, kuma dalilin watakila in a masu uzuri a kalli cewa saboda fitinar da suka kai cikinta, sai wasu suka yi ba ji ba gani sai an yi. Wasu ma suka ɗora ne wa malaman, suna cewa munafukai ne, kuɗi aka ba su. Wani ya je ya ɗauki kwamfuta ya ɗora ƙirƙiran takardu na hudda kuɗi sai ya rubuta sunan malamai a kai. Kawai malam wani an bashi miliyan kaza. Haka mutane suka ɗora yi. Aka yi ta ciccine wa malamai, aka yi ta zagi, zama malamai ba su da daraja, ba su da mutunci, babu wani matashi da yake ganin alfarma wani malami. Kai wani ma cewa yake yi, in ma malaman suka zo za su bar magana akan wannan fitinar da za mu sai mun turo su, sai mun yi kaza. An faɗakar da su, kuma malamai sun sabke nauyin da ya rataye a kansu. Amma da suka zo suka yi cikin masu kuwa, ina tabbatar da akwai wanda zanga-zanga ta zama dalilin ajalin shi. Cikin waɗanda suka wulaƙanta malamai, suka ɗora gayin maganganu na rashin kunya da rashin mutunci akan malamai, akwai wanda yanzu yana kabarin shi dalilin wannan fitinar. Ciki kuma akwai waɗanda an salwantar masu da wasu gabansu, wasu suna da matsala. Mutum nawa yanzu yake ɗaure kukkulle cikin matsala? Sannan kuma da aka yi an cimma manufa, an samu abin da ake so a samu, bal wasu ma suka yi amfani da wannan damar su suka cimma manufansu. Dama lokacin da musiba ta faɗa ma wani mutum, shi wani mutum ran nan ne ranar samun ribar shi. Lokacin da matsala ka shiga cikin matsala kana ihu wayo kawai yau kanka, wallahi tallahi wani shi lokacin zai yi dariya, domin lokacin nan ne ɗaukakan shi, lokacin nan ne lokacin cin riban shi da cin moriyan shi da samun dacewar shi. Haka ne tsarin rayuwa, musibar wasu mutane ni'ima ce ga wasu mutane. Haka Allah ya tsara duniyar nan. Don haka 'yan uwa musulmi, fitina idan ta fuskanto ba kowa ba ne yake gano fitina ce. Amma idan mutum yana da hankali ba zai wulakantar da malaman da suke haska mashi ba har ya ɗora zagin su, yana aibanta su, yana faɗin baƙaƙen maganganu. A duk wani ɗan kidnapping a duk inda yake duniya, da ma wanda yake kai masu labari, da ma wanda yake a daidaita saboda su, ko yake tuka mota saboda su, ko yake da haɗin kai, yan uwa wallahi fitina ta wuce inda kake tunani. Wannan mutanen sun yi ƙarhin da yanzu motoci gare su cikin gari da a daidaitu. In matarka tana shiga a daidaita kullum akwai ƙalubale, Sun yi ƙarfin da kuma ba kowa sa suka yi ƙarfi ba, mu ne taurin kanmu irin na 'yan Afirka da ya kawo haka. Saboda tun da farkon kidnapping ɗin nan, malamai sun ba da shawaran cewa don Allah duk wanda aka kama mutumin shi kai ya kai kuɗi, ya yi haƙuri, in ajalin shi ya zo zai mutu, in kuma ajalin shi bai zo ba wani ɗan adam bai isa bai gaggauto ma wani da ajali, sai dai ya sha wahala amma zai mutu, ai haƙuri. Amma rashin haƙuri sai mutum ya ruɗe, ubana ne billahi lazi ku taimake ni, an ce sai an kawo miliyan 18 yanzu duka duka jikka 3 ce ga hannuna. Yana neman mutane su tattare mai dala mai yabbaka a tattare ya kai makattai. Dan girman Allah ka gaya mani yaushe wannan abin zai tsaya? In dai ko gobe aka ɗauki naka sai ka yi tunanin gaskiya gwamma in kai kuɗi saboda tausayin shi. Tausayi gaskiya ne kuma ana son musulmi da tausayi, amma in dai da gaske ne maslaha ake nema, in dai da gaske ne mahita ake nema, wannan mutanen suna yi ne don su samu kuɗi, kuma wajen yin su ma sai sun kashe kuɗi. A bar su su ta kashe kuɗin suna kamawa, su kashe wanda za su kashewa, waɗanda suka yi raguwa sai su rayu. Dole su su aje su dawo su zama mutane. In mutum yana mana ya kama ya yi wahala kawai yake, ya ga bai samun kuɗin, dole shi ya dawo shi ma ya tuba ya bari. Sai kashe mutum yana ya tuba in ya ga bai samu. Amma da mutum an ɗauki nashi ya rikice ya ruɗe, ya je ya tsai da gona, ya tsai da gida, ya tsai da hili, ya talautar da famin su, ya hirgice, babu natsuwa. Ana son musulmi in jarabawa ta zo ma ka ƙara natsuwa da kwanciyar hankali, ka kwantar da hankalinka, ka nemi mahita mai kyau. Amma wallahi ƴan uwa, wallahi mu ne muka kama wajen ƙara musu ƙarfi, mu ne muka kama wajen ƙara musu ƙarfi, saboda kuɗaɗen da ake kai masu ana zube musu, kuɗaɗen da ake kai masu, wannan kuɗaɗen da su ne yasa yanzu hatta motocin da ake hawa a tahi daga nan a yi balaguro 'yan kasuwa, ya tabbata cewa akwai motocin da na 'yan kidnapping. Su direbobin an yi yarjejeniya da su, in ka kawo mutane kawai motar ta zama taka. Zaka mutum zai zo a zo a loda da shi ya shiga a kai a zube shi ga banza, saboda su kuɗi suke nema. A daina kai kuɗi, 'yan uwa musulmi, a yi haƙuri. Jarrabawa dole musulmi sai Allah ya jarraba shi. Allah ya faɗa mamu zai jarraba mu da rashin rayuka, amma a daina kai kuɗi, a daina kai ma mutanen banza kuɗi suna ƙara ƙarfi har sai sun kai matakin da babu yanda za a iya tunkara su. Saboda kullum ma sabon salo za su ɗauka, kullum ma makamai, kullum duk aka ba su kuɗi sabon tunani za su, ya za su kuma su ƙara samun wasu kuɗi da wannan ababen. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, fitina ta yi girma, Allah ya mama maganinta. Ubangiji Allah muke roƙo da sunayen shi matsarki, Allah ya tsaye da wannan fitina. ‘Yan uwanmu Najeriya, Allah ba su mahita akan fitinar da suke ciki. Suna cikin fitina wadda ta wuce duk wani bayani, ta wuce shi, sai kawai wanda ya faɗa ciki. Don haka muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki da kuma tausayin shi, Allah ya tausaya ya agaza, Allah fitar da su daga cikin wannan bala'i, Allah ba da mahita kyaukyawa daga wannan musiba. Mu ma mutanen mu na yankin Nijar waɗanda suke hannun yan kidnapping gaba ɗaya, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya kuɓutar da su. Ya Allah ta'ala, ka kuɓutar da su daga hannun azzalumai. Allah ka tausaya masu, Allah ka sauƙaƙa masu, Allah ka ba su mahita. Dukkanin azzaluman da babu gyara a cikin zuciyarsu, Allah ka hallakar da su, Allah ka haɗa su da masifar da ba su iya ɗauka. Ubangiji Allah ka sako musu balabalan bala'i daga sama. Allah ta'ala ka sako musu musibar da ba su iya ɗaukanta. Allah ka yi ma al'umma maganin su. Allah Ubangiji ka kawa ma al'umman musulmi cikin bala'i da fitina da matsaci da kunci wanda ya tunkaro ta, da rahamarka da sunayenka masu tsarki. Wala haula wala quwwata.